Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yahaya Tanko. Wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Zee tana cewa Kamal da ya dakatar da tuƙin da yake yi, akwai maganar da za su tattauna. Yanzu kam za mu ci gaba. Gabansa ne ya yi mummunar faɗuwa, ya kasa ba ta amsa. Waje ya samu ya tsaya, zuciyarsa cike da saƙe-saƙe. Ya dubi Zee wadda fuskarta a sake, ya ce, "Ki ko wace irin magana kike so ki yi da ni wadda kike buƙatar mu keɓe da ke?" Ramla ta ce, "Kamal, rabu da ita, ba magana da za ta faɗa maka sai shirme kawai. Ka san halin Zee da son wasa." Kamal ya ce, "A'a aminiyarmu, ki bar ta ta yi maganarta, kika san abin da za ta faɗa min ko zai amfane ni? Amma kafin ta ce wani abu, ina so na faɗa miki saƙon Dr. Nasir. Jiya muka yi waya da shi, ya kuma tabbatar min shi har yanzu yana nan akan bakansa. Duk lokacin da kika ce ya fito, a shirye yake, zai amsa kiranki. Kuma duk mun yaba da halin shi na ƙwarai. Don haka zaɓi ya rage gare ki, mu dai shawara ce dole za mu baki da za ki cire duk wani ƙyale-ƙyale ki ba wa Dr. Nasir dama." A ƙarshe yana maganar yana dariya. Wani irin abu Ramla ta ji ya tokare mata a ƙasan maƙoshinta, ta nemi yawu a bakinta ta rasa. Wasu zafafan hawaye ne suka kunno a fuskarta. Cikin yanayin kuka ta ce, "Kamal, zuciyata ba za ta taɓa karɓar Dr. Nasir ba. Na ɗauke shi ne a matsayin yayana kuma abokin shawarata. Ba zan taɓa iya rayuwar aure da shi ba. Please ka ce masa ya yi haƙuri, amma na yi masa alƙawarin share masa hawaye nan da lokaci kaɗan." Kamal ya ce, "Haba Ramla, na rasa abin da yake damunki, ya kamata ki yi aure. Ba ki zauna zaman jiran wani abu daban ba. Kuma ni me laifin dakta? Dan ya ce yana son ki, mutum nutsatstse kamar shi, me kike so wanda ba shi da shi, Ramla?" Ita dai Zee tana sauraron su amma ta kasa tanka musu, ta yi ƙarfin hali ta ce, "Kamal, ina so ku bar maganan nan, mu yi abin da ya tsaida mu. Kaga an fara kiran sallar magariba, na san yanzu Baba tana can tana tsammanin dawowar mu gida." Ramla ta ce, "Ke Zee, ki adana dukkan kalamanki kin ji, ba na son irin haka." Kamal ya ce, "Ki bari dai ta fito da su a nan, na san idan ta bayyana su za ta sami waraka, amma barinsa a ciki ba abin da zai ƙara mata sai takaici da dana sani a lokacin da take ajiye su a cikinta." Zee ta ce, "Wannan haka yake ɗan gari, kana da fahimta. Ka tada motar kawai mu tafi, gobe idan ka shirya ka zo zan sanar da kai wani abu. Amma fa ka san dukkan abin da zan furta ma ya zamo sirri ne, bana son kowa ya san abin da zan faɗa ma." Kamal ya tada mota ya ce, "Ba damuwa, fata na Allah ya bani ikon riƙewa kuma Allah ya sa alkhairi ne." Bai fakin ko ina ba sai daidai ƙofar gida. Nan suka fito, ya miƙa musu kuɗi masu yawan gaske ya ce su bawa Baba Sa'a. Suka yi masa godiya suka shige cikin gida. Suka iska Baba Sa'a tana ɗaura alwala. Kallo ɗaya ta yi wa Ramla ta ce, "Ke kuma me ya same ki na ga kamar kin yi kuka?" Ramla ta ce, "Kuka kuma Baba? Tsabar gajiya ce ta sa ni haka." Sai ta miƙa wa Baba Sa'a kuɗin. Ta ce, "Gashi in ji Kamal." Karɓa tai ta nemi masa addu'a da ta saba a kullum. Ramla ta dubi Zee ta ce, "Haba Hajiya, na ga kina so ki ɓaro min babban aiki wanda ba shi da magani fa." Zee ta ce, "Ai babu abin da ba shi da magani, ko meye shi, amma gwanda a kawo ƙarshen wasan kowa ma ya san halin da ake ciki. Ko da duniya za ta juya miki baya, ni ina tare da ke. Na san wasu za su fahimce mu, wasu kuma za su zage mu, duk abin da za su iya za su yi ko a jikinmu. Mu dai idan mun sami abin da muke so shi kenan ai." Haka dai suka yi ta hirarsu. Washe gari ne Dr. Zara da Hisra suka gurfana a gaban malam. Nan yake shaida musu binciken da ya yi akan Dr. Nasir. Dr. Zara ce ta ce, "To yanzu malam babu wani abu da za a iya yi masa? Na ɗauka za ka iya duk abin da kake.
Abin da kake gani zai sa a hankalinsa ya dawo gare ni, kuma na ga tun kafin tafiya ta yi nisa ka fara karaya. Malam ya yi wata irin shewa wadda ta karaɗe ko'ina na wajen. An zo wajen dakta, ba abin da zai gagare ni idan ma kin ce yanzu na kirawo shi zan iya, amma ina so ki gane shi fa hatsabibi ne saboda ya shirya jikinsa ba ƙaramin abu ba ne zai iya samun shi. Na yi alƙawari idan har za ki buɗe bakin jaka to zan san yadda zan yi na shawo kansa ganin kin cimma naki buri. Dr. Zara ta ce, Malam, ni kuɗi ba matsala ta ba ce, kawai buƙata ta ta biya shine burina. Malam ya ce, kar ki damu Hajjaju Zara, insha za ki mallaki zuciyar Dr. Nasir cikin sauƙi. Nan da nan ta buɗe bakin jaka ta zaro kuɗi masu yawan gaske ta miƙa masa. Malam ya yi wata irin dariya da kirari da za su yi sallama ne ya bata wani ƙullin magani ya ce ta dinga barbaɗawa a bakin ofis ɗin Dr. Nasir, amma kar ta sake wani ko wata su ganta. Duk ranar da aka ganta to fa aiki ya koma baya, sai an sake sabon lale. Ki kiyaye, kar ki sakaci da wannan maganin. Dr. Zara ta buɗe jaka suka yi sallama. Tafiya suke suna tattaunawa akan lamarin Dr. Nasir. Washe gari ne wajen misalin ƙarfe 5 Kamal ya bayyana a ƙofar gidan su Ramla. Bai jima ba sosai sai ga Zinan ta fito cikin nutsuwa, suka gaisa suka yi sannan gaisawa suka yi sannan ta bashi waje ya zauna. A can ɗaki kuwa tuni zuciyar Ramla ta fara bugawa. Wayar ta ce ta fara ƙara ganin sunan Hauwa ya bayyana a fuskar wayar. Zaro ido ta yi. A ɓangaren su Kamal da Zee kuwa tuni ya ƙagara ya ji abin da Zee za ta sanar da shi. Kamal ya yi matuƙar ƙosawa da son jin ta bakin Zee ya ce, ki fito fili ki min bayani da zai gamsar da ni. Ba na son kwana-kwana, kin gane? Zee ta dube shi tsaf ta ce, kafin na fayyace maka komai ka ƙara yi min alƙawarin riƙe sirrina, ko da baka amince ba ina so ka rufe min wannan sirrin, ba na son kowa ya ji shi. Yadda kai yayi alamar i ya amince. Zee ta ce, yau ita ce ranar da Bahaushe yake kira ranar wanka ba a ɓoyen cibi, sannan kuma barin kashi a ciki ya baya barin yunwa. Kamal ya ce, eh duk na sani. Zee ta ce, na san lokacin da Ramla ta kamu da ciwo. Ka san lokacin da Ramla ta kamu da ciwo duk kun shiga damuwa. Amma ba wanda ya san me sanadin ciwon nata. To ba kowa ba ne sai kai Kamal, mijin aminiyarta Hauwa. Na san za ka yi mamakin jin wannan kalmar daga bakina. Kamal ya yi zumbur ya miƙe tsaye, gumi yana bin sa, hannu ya sa a cikin aljihunsa ya zaro wani farin ƙyalle yana tsane gumin da ke kwarara a fuskarsa. Ya dubi Zee da kallon mamaki. Ya na ga duk ka fita hayyacinka sai ka ce ba namiji ba. Ka sami nutsuwa ka zauna mana, ina so kai wa maganar kyakkyawar fahimta ka ji. Kamal ya dakatar da ita yana nuna ta da yatsa ya ce, ko iya nan kika tsaya na gane manufarki. Ni zan koma gida, na san madam tana can tana jira na, sai an jima. Da sauri Zee ta tsaya a gabansa ta ce, a'a